Shi ya fahimci da'awan ne saboda mahaifin shi ya karantar da shi ba. Ku dubi mashirmanci irin Dr. Ahmad dan gidan Abubakar Gumi, rashin ya zauna gaban baban shi ya karatu.
Tun da dai muka fara wayo, kafin ma samu primary, dukkanmu 'ya'yan malam mukan taru a wurin shi muna karatu da safe, wani lokaci kuma da yamma, ya danganta daga yanayin aikin shi da kuma littafi ne na Larabci ko Larabci. Saboda haka a wurin shi muka buɗe ido, kuma abin da muka fara karatu shine karatun addini, ba ABCD ba. Da aka dawo da ni Jaji, to sai na dawo kusa da malam. Wannan shekara biyun nan da aka yi na Jaji, sai kullum weekend sai zo muna karanta littattafai da malam, su kitabut tauhid, su kutubul fiqh da Qur'an, duka dai ulum. In na zo Friday mun koma, sai wani lokaci sai ran Litinin da sassafe, tun da Jaji kusa ne.
Ya tafi yawo neman wai certificate, ya ja mishi biyu babu.
Malam shi ya riƙe hannuna da kanshi muka je Jami'atu Ummul Qura, zuwa mudirin jami'a, Dr. Rashid Al-Qurashi, har mudirin jami'a aka ɗauko malaf ɗina, ya ce ga yaro na ne yake so ya zo ya yi karatu a jami'an nan. Zai kan shi ya biya kuɗin jirgi muka je, ya danka ni zuwa ga mudirin Jami'atul Ummul Qura. Ba ma wani na kai kaina ba, shi malam ɗin ya kai ni. Me yasa ya kai ni? Domin ya ga ya isa in fita in je in nemo wani abun da shi ba zai iya bani ba. Ba wai dan bai sani ba ko dan lokaci.
Ma'ana ya zauna gaban mahaifin shi ya yi biyayya, uban ya koyar da shi karatu da ilimi da manhaji. Na rantse da Allah ya fi mishi PhD da ya je a jami'a ta Ummul Qura akan fiqhiyat.
Makaho ingo ido sai ce ne su je su samu kwalin mana, kuma su samo shi da na samo shi, na samo shi inda ko da wasa baka tunanin ka ba wai malami kwazon ka kawai fitar da kai.